Jaridan Tech Times da Maldives Mirror da kuma Indian Express sun ɗauko rahoton cewa ƙasar Amurka an samu gagarumin matsala tsakanin manyan janarori mutum sama da 30 na rundunar sojan Amurka da jami'an gwamnatin Amurka ko shugaba Trump. Wato wa'innan janarorin sama da guda 30 sun cije, sun tubure, sun ce sam ba su yadda Amurka ta yi mamaya ta ƙasa a ƙasar Iran ba, wanda buƙatan shugaban Amurka kenan Donald Trump da sakataren shi na yaƙi ko na tsaro, wato Pete Hegseth. Wato bayanan sun tabbatar da cewa wa'innan janarorin sun ce tsarin yaƙin nan da ake ciki a yanzu ba daidai ba ne Amurka ta ce za ta kai hari ta ƙasa a ƙasar Iran, saboda yana da mummunan haɗari. Janarorin sun ce tsarin yaƙin bai yi ba, ba kuma wai bai yi ba kawai, ba a shirya ba, kuma muddin aka ce za a yi mu Iran irin wannan kutsen, to tamkar tarko ne sojojin Amurka za su fada, wanda za a samu bari na rayuwa na sojojin Amurka wanda ba a taba gani ba a tarihin duniya. Sun kuma ce ba yanda za a yi abin da suka san aikinsu ne, sun kware a kai, su yadda a aikata shi, tamkar cin amanan ƙasa ne. Wasu daga ciki sun ce shugaba Trump ya yi haƙuri, ba wai sun ƙi karɓar odarsa ba ne, a'a, abin ba zai yiwu ba ne kawai, shine gaskiyar magana. Ana kai ruwa rana, wanda ga ɓaro jiragen yaƙin Amurka masu yawa da aka yi jiya a ƙasar Iran, ga kama pilot ɗin Iran da aka ce an yi, ga abubuwa dai da yawa, sun ce ba zai yiwu ba. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Amma shugaba Trump ya tibire, ya cije. Ta daga ƙarshe dai shugaban Amurka Donald Trump ya amince da cewa Iran ƙasa ce mai ƙarfin gaske ta soja a duniya. Za ku ga bangon wani iri, na zo wankin mota ne, ina ƙasan bishiya, ga garin Kaduna akwai zafi sosai. Na kawo wankin mota, ina wurin wankin mota, ina dube-dube, kawai na ga labarin na yanzu. Wato shugaba Trump na Amurka a wani fira da ya jiya da daddare yake cewa ƙasar Amurka ta shiga cikin batun yaƙin Koriya, ta shiga batun yaƙin Iraki kusan shekara 8, ta shiga batun yaƙin Vietnam. Yanzu a kwana 32 Amurka na yaƙi da ƙasa mafi ƙarfi a duniya, ko ƙasa mai ƙarfin soja ƙwarai da gaske a duniya, wanda al'amarin akwai zafi. Kada ku manta akwai kaɓo jiragen yaƙin Amurka da aka yi jiya, kusan akalla jirage guda huɗu zuwa biyar, har a ƙasar Kuwaiti, a nan ƙasar Iran ɗin, wurare da dama, wanda a taron manema labarai da shugaba Trump ɗin yake yau, ya fasa ganawa da kowa, kuma ba za ma a yi meeting ɗin da ake a White House ba. Ana nan dai ana gaya mai halin da ake ciki, abubuwa sun mu Amurka zafi ƙwarai da gaske. To Trump ya ce Iran ƙasa ne mafi ƙarfin soja a yanzu a duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai karko, data mai daɗin amfani. Na gode. Me ku za ku ƙara akan maganar shugaba Trump? Ma da comment section.